To, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa irin ta addini musulunci, a ci gaba da karatunmu da muke a wannan waje, za mu tayi kan wata sura ta 74 cikin Alkur'ani. Ita ce suratul Muddassir, wacce take makiya ce ko? Mai ayoyi 55. Haka ne? Na maka kwana, to Allah gane da mu ma'anoninta. Allah haɗa mu da haske da shiriya da albarka ta Alkur'ani. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mun nemi tsari wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Ba shaiɗan ba rahamar Allah da hidda dukkan jama'a su sai waɗanda suka tuba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mai wannan suna bismillahi arrahman arrahim shine Allah. Mun fara wannan karatu da suna Allah mai rahama mai jin kai.
سورة المدثر مكية وهي 55 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Na'am. To suratul Muddassir sura ce ta ainihin 74 a Qur'ani, tana da ayoyi 55, makiya ce ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ne ke magana da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sau da yawa in mun duba, in Allah zai kira annabi yakan kiransa da irin wannan kalmomi na girmamawa. A Ƙur'ani zaka ji Allah ya ce ya Musa, ya Ibrahim, iz qala Allah ya Isa, ya Ibrahim, kowane annabi Allah ya kira shi da sunansa. Amma duk Ƙur'ani Allah baya cewa ya Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai Muhammad a Ƙur'ani, amma ba kira Allah ya wa annabi ba. Sai dai ko wani nuni yake a kansa inda yake ce mana Muhammadun Rasulullahi. To kun ga wannan ba maganar da annabi ake maganar ba ma tukunna. Amma in kiransa zai, yakan ce masa ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabiyyu. Har sau 13 ma yana gaya mar wannan ya ayyuhan nabiyyu. To wannan duk girmamawa ne tsakanin Allah da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ko ya kawo lamiri, ko ko ya kira shi abdu. Guri da yawa ya gaya mar wannan a Qur'ani. Domin wani gun da zai ƙirga annaba ta wa minka ko wa min nuhin. Wani gun kuma ya ce inna auhayna ilaika sallallahu alaihi wasallam. To wannan sura tana cikin surorin da suka fara sauka a cikin Alkur'ani, wanda lokacin da wahayi izo wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ikra ta fara sauka, ayoyi guda biyar na farkonta. Daga nan sai ya ayyuhal muzammil, sai ya ayyuhal muddassir, sai irin sunun. Daga nan kuma aka yi gaba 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 ɗaya, Qur'ani ya kare sauka shekara 23. To shine zamu tashi kan wannan sura inda Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya ayyuhal muddassir, ya kai wannan annabi mai lulluɓa da mayafi. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama. Asalin kalmar almutadassir ne yake, sai aka shigar da ta a cikin dal. To shine Allah ya kira manzo Allah ya ce ya ayyuhal muddassir, ya kai wannan annabi mai lulluɓa, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Eh, kaji mala, eh, kawif ahlul makkatan nar in lam yu'minu, ka tsoratar da kafiran Maka da wuta idan basu ba da gaskiya ba. Kaji mala, in dai har basu ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi ba. Wannan kalma mai girma wadda Allah ya kira ta wani lokacin kalimatu tayyiba, wani gun ya kira ta kalimatu tauhid, ya kira ta da suna iri-iri saboda matsayinta. Wani gun ya kira ta kalmar alkawari, ahad. Wani gun ya kira ta kalimatul ulya, ita ce la ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, kai wa'azi. Kenan duk wanda yake wa'azi yana bin hanya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk annaba da suke wa'azi, manya-manyan annaba Allah ya zaba suke yin da'awa. Eh, kun fa anzir, ayi gargaɗi. To amma in za a yi wa'azi sai mutum ya fara wa'azantar kansa fa tukunna. Eh, sai ka wa'azanci kanka, kar ya zamanto kana cewa ayi kai ba ka yi. Haka ne ko? Ka ce ayi sallah cikin jama'a, ayi kaza, kai ma kana yi. Ayi nafila, ayi azumin taɗawu'i, kai ma kane. Haka ake so.
A ci amana, kar a karya alkawari, kai ma zamanto haka kake. Kamar yadda wani annabi ke cewa wa ma uridu an nukalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa lislaha mastada'atu. Kaji manya mala. Eh, sannan kai wa iyalin kai wa'azi, kai wa makota, saboda kar ka zama atamurunan nasu bil birri wa tansawna anfusakum. Eh, wannan shine ba a so. Eh, wa'azi hanya ce ta annabi, sai dai mai ta addu'a Allah sa mai amfani muke yi.
Amin.
To Allah yake kun fa anzir, tashi kai gargaɗi ga mutanen duk duniya. Shi wa'azi a jama'a ya zama tilas, wajibi ne. Yadda kaga za a yi sallah wajibi, to dole al'umma ba za ta zauna ba a mata nasiha ba. Ko da ba a aiki da wa'azi, to ai wa'azi umarni ne na Allah. Rashin yin nasa shine aibi. Dan yanzu kaga aiki da wa'azin ayi karanci, an ɗauke shi dai kamar wani biki ma kawai abin sha'awa, amma za a ji an san gaskiyar aukata ne yake da wahala. To Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji a wannan sura.
Amin.
Allah yake kun fa anzir.
وربك فكبر.
Kaji mala, duk duniya ba wanda ya san Allah kamar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk da haka Allah ya ce wa rabbaka fakabir, ka girmama ubangijinka an ishrakil mushrikina, daga tarayyar da kafirai suke masa.
وثيابك فطهر.
Kaji mala, ka tsarkake suturarka anin najasati, daga najasa. Ana son a ga mulmuli fes, Malam Hasan. A ba a son musulmi ya zauna a dauda. Eh, a ganka fes, ko da ku suturar ba ta da yawa. Kar ka kalli wata rigar wani, gyara taka. Eh, shi Allah ba girman rigar zai duba ba ai. Wasu ya baka faɗa hirkai fes da ita, inda turare a saka, inda abin nan a riƙa goge a haƙwara, a daida barinsa a datti. Eh, aswaki kenan ko sunna ce babba ta manzan Allah.
Sallallahu alaihi
In za ga kafiri da safe yana makilin, amma ga musulmi bakin sa na wari.
Subhanallah.
Ai bai kamata ba ko? Balle kai musulmi in kana yi ma zai ja ma abubuwa da yawa. Eh, in kana goge haƙoranka, farko dai ba za su yi rauni da wuri ba, ma'ana su riƙa ciwo, idanunka zai ƙara lafiya, sannan ga kayi tsafta. Ita ku annazafati ya aka ce haɗin imani ko? To kaga wannan babban abu ne. Ko wasu ya baka faɗa hir, ba wai a ganta fes ba rigar, a yi ta da halak, shine tsarkin. Eh, zama da halak aka ɗinka ta shine tsarki. Ko wasu ya baka faɗa hir, tsarkake zuciyarka. Laraba suna kiran zuciya siyabu, a ita ce sutura mana. Hadisin annabi ya ce yaya wata tsoka nan a jikinmu, fa in salahat salahat jasadu kulluhu, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci. Ko wasu ya baka faɗa hir, kar a bar riga tana jan ƙasa. Eh, kamar irin wandon da ake yanzu nan, kaga ana tattaka wando ko riga a yi ta tana jan ƙasa saboda girman kai. Da akwai hadisin annabi da yake cewa man jarra saubahu khuyala'a. Eh, to kaga dai ana nuna mana mai tsafta. Musulunci shi zo da tsafta da duk wani alheri da ka gani. Wasu ya baka fadahir.
والرجز فهجر.
Warrujiza, kaji mala ya ce fasarar nabi sallallahu alaihi wasallam bil awsani. Annabi ya kamanta waɗannan, ya fassara wannan rijis da gumaka. Kaji malam, fahajir, a ƙaurace musu gunki. Ana nufin annaba, amma ai da mu ake ko dum ala hijranu, a ƙaurace gumaka. Ma'ana yanzu ai ba za mu bauta gunki ba, kuma ba tare muke da gumakan ba. To abin da duk kafirai suke mu ƙaurace mar, ba kamar yanzu yadda duk al'adansu an riƙa, ko ba haka ba ne malam? Mafi yawa za a ga samarin masu tura ta arna, aski sai na arna, wando sai na arna, kiɗe-kiɗe gashi nan duk sun zo sun mamaye mu da yaki. Kaga musulmi da rediyo kasir ya fi 30, ba hadisin manzon Allah ba ba alkur'ani, sai kaɗe-kaɗen fasikai kawai. Wani ma hukunci suke waƙa, gunki suke waƙa suna rawa, kai ma kana taya su. Eh, to kuma abin tsoro, annabi ya ce duk mai kama da mutane ran kiyama cikin su zai tashi. Ya kake gani? Ga kalle kalle yanzu irin su game ɗin nan sun kawo shi, ba gidan da babu shi sai ɗaiɗai. Sun hana ka karatun addini, sun hana ka na boka, sun hana yara karatu, duk ƙwaƙwalwa ta tafi a nan. Eh, duk abin da kafirai suke, Allah ya ce mu kaurace mar da kamanninsu. Ɗakin ka aka shiga a gane ɗakin musulmi ne, motar ka aka hau a gane ta musulmi aka hau, ko ba haka ba ne? A yanzu kana ga juma'a guda sai ka garin juma'a malam samari kai ba hula, an taho masallaci, wani ma da ilifan zai zo. Wannan yanzu da za a ce wani babba za ku gana yaya, sai ka je kana wani ba na aran hulan nan taka ta te dauda, ya an kure a daka, ko ba haka ba ne? To ina ga wanda zai gana da hayyul qayyum. Eh, Allah ya ce wa rijza fahajir, mu kaura cewa kaɗe kaɗan kafiran nan da duk al'adansu. Duk inda kake ka nuna kai musulmi ne da kyakkyawar manufarka da hanyar da za a zauna lafiya da kai. Ka ji mala, Ya za a yi malam?
ولا تمنن تستكثر.
Kaji sallallahu alaihi wasallama, kaji Allah ya ce la dude shi'a li tadliba akasar minhu. Kaji wala tamnun tattakasa, kar kai kyauta dan a ƙara maka. Amma wannan fa haza kasun bihi sallallahu alaihi wasallama, wannan annabi ne kadai. Kar kai kyauta dan a ƙara maka. Kaji kamar biki kenan ko? Biki da ake yi. Eh, ba laifi a kaji ka bai mutum dan naka in ya taso shi ma ya ma wani abu, shari'a bata hana ba. Eh, sai dai kuma in yi yawa wani lokacin yakan rushe zumunci. A to yanzu za a dan yi maka wani bikin yarka ko wani abu, ala san ya kake gani? Mutum ya dan tattaro da kyar yar 2000 ya kawo, kai ma sai ga biki ya taso, abokai suka zo, mai naira 200, mai 300, mai naira 60, kana jira shi nasa yana daga baya tuku. Aka gama hira ya ce to Allah ba da zaman lafiya, ni zan koma. Ba mamaki na ta sai ka ji ka fara cewa kai wani ba da tunani, wani da ƙarancin tunani yake, yana kallon ɗawainiyar nan da nake, amma kaga ba abin da ya ci. To ko da bikin ya halitta mu dinga yi da kyakkyawan niyya, mu ɗauke shi kamar taimakawa juna. Eh, ko mu riƙa auna yadda rayuwar take tafiya. Amma ba laifi ba ne ka bayar dan a ƙara maka. Annabi ne aka ce kar yayi, saboda duk duniya ba mai kyautar annabi dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ba mai kyautar manzon Allah. Kaga saboda haka kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato ko bashi yakan neman bashi a jama'a, ai suna zaune sahabbai. Wa zai ban kaza ko za a taimaki wani, sai ka ji ni ne zan bayar, ni ne. Saboda idan ka bashi kayi abu biyu, farko ka farantawa annabi, na biyu kuma kai ne da riba, domin da an jima miliyan ta iya shigowa fada saraba ta za a yi, sai a ce ga bashin ka kuma ga wannan ka kara kyauta. Kaga yaya? Eh, yanzu kaga kamar biki ya mata suna dan ƙoƙari, mata suna yin ƙoƙari, sai ga mace ta haihu ana ta tarawa, wata ita tara 5,000 10,000 har sama da haka. Su laifin su dai kuma ba sa taimaka mazajen, ko ba haka ba ne? In ta tara he boyewa, gashi kuma ta hanyar sa aka samu. Kuma an ce kyauta tana ƙara soyayya, aikinta da tewa nan ta raba biyu ta ce ka riƙe rabi na riƙe rabi. Kaga yaya? Eh, dan mazan suna da dan sakaci, dan yanzu ga kamar inda ake suna sai a cika guri dam a ce suna ake yi, a kawo abinci a yi komai, sai an taru an baje, sai kaga kuma wanda aka yi wa sunan yana ciniki da mahauci game da fata ko zai sayi ruwa. Kaga kamata ya sadaka da ita, amma da ke ba ma taimakon irin wannan yake shigowa. Ana son abin nan, amma annabi sallallahu alaihi wasallama kuma aka ce ko kyauta ce in kaga ba za ka biya mutum ba ka karɓa. Eh, misali yanzu kana cikin birni, eh, wani dan ƙauyen ku ya kama zumunci da kwansa a leda da kaji da dan kwanan wake 10. Kaga idan muka cinye kayan nan nasa, ran da zai koma ba zai samu riba ba, to kar a ci, a iya karɓar waken, kaji ku a kai su kasuwa. Me yasa ka ce a ai muna da wata larura ba ma cin naman kaji? A idan a rabu lafiya, ko ba haka ba ne? Kada zumunci ya rushe. Eh, kaji dai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wala tamnun tattala. Eh, na'am.
ولربك فاصبر.
Wal rabbika fasbir, kai haƙuri daga lamarin Ubangijinka, shine wannan addini. Kaji malam, malamai suka ce wannan wal rabbika fasbir a bisa umarni da kuma hani. Kaji malam, ashe kowa zan zaka sai kai haƙuri, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya ce baka iya ba, wannan ya ce baka kyauta ba, wannan ya ce kaza, wani ma ya ce ko dan wani abu ake.
Na'am.
Kaji malam, daraja irin ta alqur'ani malam, a ajiye qur'ani haka kawai yanzu.
Subhanallah.
Yanzu ko shugaban kasa ne ya aiko takarda kamar garin nan, wasiƙa a ce shego ba a karanta ta, sai an taru an ga mai ta kunsa. To balle maganar Allah mai sama mai ƙasa, ai ya kamata a ɗau qur'ani a ji mai ya kunsa ko ai ƙoƙarin aiki da abin.
Ƙwarai.
Eh, to Allah ya ba mu ikon aiki da ayoyin alqur'ani.
Amin.
Kaji to wa'azin ma sai kai haƙuri, sai ka daure, hanya ce mai wahala. Yasa Luqman yake cewa ɗansa wasabir alama asabaka inna zamika min azmil umur.
Na'am.
Eh, in dai da'awa za ka yi sai ka daure, saboda wannan mutane ba shine a gaban su ba. Kaga sai ka daure da maganganu, ka daure da talauci da shiga matsaloli. To Allah ya ce wal rabbika fasabir, kai haƙuri daga wannan kira da kake daga lamarin addini, domin kafirai wasu ce kai boka ne, wasu ce mawaki ne, wasu ma su ce ga abin da ya faru rashin aikin yi ne. Ba haka ake cewa ba yanzu? Kana aziya ce rashin aikin yi ne saboda ci gaba. Subhanallahi. Wal rabbika fasabir, kai ta haƙuri daga wannan addini naka har zuwa yaushe?
فإذا نقر في الناقور.
Kaji hakurin za a yi ta yi ne har lokacin alkiyama. Malam ya ce nafkatun fisuri. Kaji malam, e busa ta biyu, har lokacin da za a yi busa a cikin ƙaho, busa ta biyu, idan aka yi wannan busa,
فذلك يومئذ يوم أسير.
Allah ya ce a wannan rana, ranar da za a yi busa, fazalika wannan lokaci na busa, yawmin rana ce asir mai tsanani.
Allahu akbar.
Kaji mala mai tsananin al'amari, lokacin da ishtadda al'amur, lamarka za su tsananta. Yana ce mai tsanani, amma
للكافرين غير يسير.
Allah ya ce amma akan kafirai, kaji mala, ita ce gairi yasir. To kaga wannan yana nuni ala annahu yasiru alal mu'minina, ita ranar kiyama tana da sauƙi dangane da mu'mini wanda suka ba Allah. Akan kafiri ne za ta zama ba sauƙi, lamari zai tsananta, amma akwai waɗanda Allah zai amincewa. Allah sa muna cikin su.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Allah zai ba mu labarin wani babban kafiri makiyin annabi, shine Walid dan Mugira.
Sallallahu alaihi.
Wato shine wata rana ya zagaya gun karatun manzon Allah, sai ji annabi yana karanta wata sura, suratul sajadati. Ya ji alqur'ani daga harshen manzon Allah, ya nutsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma mutum ne mai fasaha, masanin waƙa, ya san komai, ga dukiya, ga nutsuwa, ga kuma yana da fasaha. Ya ji alqur'ani, ya ji alqur'ani, kaji mala. To shine sai ya zo yake faɗa cewa kai, kun ce abin nan waƙa yake manzan Allah. Yace fa wallahi ma fi kun rajulun a alamu bi shi'ir. Yace wallahi cikin ku ba wanda ya fi ni sanin waƙa, wannan abin da yake ba waƙa bace. Kun ce boka ne, ba bokanci ba ne wannan. Kaji malam, ya riƙa yaban alqur'ani, ce wannan abu da daɗin ji yake, kai ka ce wata bihiya ce ta yi ƴaƴa, ga ruwa na gudu karkashinta. Yace kai wannan abin da yake karanta sai dai ya hau kan komai, ba abin da zai hau kansa. Kaji ya yabi alqur'ani. Saura kaɗan shigo babbar da'ira ta alheri, Allah bai yadda ba. To shine da ya ji ya ba alqur'ani, iya ba alqur'ani. To wancan babban makiyin annabi Abu Jahil da ya ji shine je ya nemi abin nan, ya je yake ce masa, ya ce zuwa ne maka jaje, na ga ka shiga wani hali, an ce wai har ma ka je gurin Abu Quhafa ya taimaka maka. Ka je wai a gun Abubakar kenan, kuma ka za ta gurin Ibn Abi Kabsha, wai manzo Allah kenan. Wannan wani saboda walakantarwa ne aka nuna wannan wai annabi yana da wani kaka mai wannan suna. To a matsayinsa na muluniya ya ji an ce wai ya je gurin waɗanda yake ganin ma neman taimako abin bai mar daɗi ba. To shine sai zo yake cewa kun ce waƙa yake ba waƙa ba ne, kun ce kaza yake ba kaza ba. Yace abu ɗaya za ku gaya min yanayin yadda ku ce yana raba mata da miji, yana raba ɗa da uba. To shine sai ya shigo masa ta wannan kafirin, ya zo yake nema kuma wato ya canja maganar tasa. To wannan kafiri shine Allah ya ce zarni uturukuni bani, magana ta girma. A to yanzu malam Allah ya ce a barka da shi, yaya? Yace barni da shi wanda na halice shi ɗaya ɗaya shi kaɗai, ba ƴaƴan ba dukiya, ya zo duniya shi kaɗai bila ahalin wala malin, ko Walid ibn Mughira al-Makhzumi, bani da shi in ji Allah.
وجعلت له مالا ممدودا.
Allah ya ce kuma na sanya a gare shi dukiya mamaduda miƙaƙƙiya. Allah ya ba shi tarin kuɗi.
وبنين شهودا.
Banina, an ba shi ƴaƴa guda 10 ko sun fi 10 ma, duk da cewa wasu sun musulunta, suna tare da shi kaji, suna tare unguwa ɗaya layi ɗaya, dukkan su ko masu arziki, ba ma sa zuwa sayayya sai dai su aika a yi musu oda, shi kuma gashi tsakaninsu. Allah ya ce
ومهدت له تمهيدا.
Allah ya ce na shimfiɗa a gare shi rayuwa, lahu fil aishi kenan, wal umri wal waladi, an bahi tsawon rayuwa, an bahi ƴaƴa, kaji malam, ga tarin dukiya ga lafiya. Allah ya ce duk ne masa wannan.
ثم يطمع أن أزيد.
Allah ya ce sannan kuma yana kwaɗayin wai a ƙara masa. Duk da hakan wai yana son a ƙara masa. Allah ya ce
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Allah ya ce kalla la aziduhu ala zalik, ba za a ƙara mar ba. Innahu, kaji malam, shi wannan kafiri ya kasance mai tsaurin kai ga ayoyinmu, mai juya baya ne dangane da alkur'ani.
سأرهقه صعودا.
Allah ya ce da sannu zan hayar da shi dutsen Sa'ud, wani dutse ne a jahannama.
Subhanallah.
An ce jabalun minan nari, dutse ne na wuta. Kaji an ce zai hau kai ne har shekara 70 irin ta can. Kaji malam, shi an shekara 1000 fa a nan sannan aka yi kwana ɗaya na can.
Shekara 70.
Amma haka zai hau, kuma duk taku ɗaya sai kafar ta narke, ya ɗaga ta a kuma yin sabuwa, da haka zai hau ya tafi. Allah ya ce sai an hawar da shi wannan dutse.
إنه فكر وقدر.
Innahu fakara, kaji malam, fi ma yaqulu fil qur'ani alladhi sami'uhu minan nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sai zo yayi tunani dangane da waccan abin da ya ji na alqur'ani, iya be shi, yaji tunani, yake ta tunani akan al'amara, wa qaddara fi nafsihi, kuma yake so ya kaddara me zai gaya wa alqur'ani.
فقتل كيف قدر.
Allah ya ce mun al'ance shi, Aka ike wannan mummunan tunani dangane da Alqur'ani.
ثم قتل كيف قدر.
Allah ya ce mun tsine mar, takidi ne dai. Yaya ike mummunar magana, ike tunanin wacce zai ga Qur'ani da manzan Allah.
ثم نظر.
Kaji mala, sun nazara, sai yi shiru a cikin lamarinsa, yana so zai faɗa magana. Ka san za ka yi karya sai ka ɓata rai dan a yadda. Karya za ka sheka amma sai ka ɓata rai, ko ka yi rantsuwa ma ƙarin magana wai dan a yadda. Karya zai yi, ya sa ya ɓata rai. Eh, na'am.
ثم عبس وبسر.
Sun ma abasa, kari mala, sai ya ɗaure fuska, wa basara, kuma ya murtike. Eh, wato ƙari ne akan zada fil kabar kenan wal kale. Ya ɓata fuska kuma ya murtike bayan, wato kuma zai faɗi magana ke.
ثم أدبر واستكبر.
Summa adabara anil imani, ya juya dangane da ba da imani ga manzon Allah, wastakbara, kuma ya girman kai daga bin manzon Allah.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Ajimala ya ce faqala, ya ce fi ma ja'a bihi, gaba da abin da annabi izo, ya ce wannan ba komai ba ne illa sihirun yu'sar. Kaji mala, haka ya ce Qur'ani kamar a ce sihiri wanda ake shiro shi. Eh, kaji wannan babbar mu'jiza ta manzon Allah. Saboda rashin rabo sai ya ce in haza illa sihirun yusar.
إن هذا إلا قول البشر.
Yace ma haza ba komai ba ne illa qaulul bashar, magana ce ta mutum. Kama qalu inna ma yu'allimuhu bashar. Ka saka suka ce wani mutum yake koyo annabi alqur'ani, shine ya ce magana ce ta mutum.
سأصليه سقر.
Allah ya ce za mu shigar da shi wutar sakara, ita ce jahannama.
وما أدريك ما سقر.
Allah ya ce yanzu mu masu sauraron Qur'ani, wa isanar da mu ma sakar, ta'zimul li sha'anha, wace wuta ce ake ce mata sakara?
لا تبقي ولا تذر.
Kaji halayenta, kaji duk wayannan wutoci kowace da irin sunanta. Kaji ba mun wuce wata sura ba, ya ce kalla inna halaza, ya ce me lazatul lishawa tad'u mana dabara wata walla. Wata kuma can gaba sai ya ce wa ummuhu hawiya, uwarsa ita ce hawiya wacce za a gangara shi cikin ta ya hawi ilaiha. Ya shekara 70 hima iya tafiya, bai je ɗakin da zai kwanta ba tukun, kuma ina riƙe idawo kan ya je. Kuma an ce ummuhu hawiya, uwarsa ce hawiya, yaya uwa take da ɗan jaririn ta kai a ganin ka? Suna rabuwa? Da'imin ta makale shi, ko bacci ake ta farka ba da masa ya ta jawo shi. To wannan kuma sai ya ce inna awa ma adraka ma saqar, sai ya ce la tubki wala tazar. Ka ji mala, shay'an min al-lahmi, ba ta barin komai daga tsoka, sai ta cinye tsokar ta kakkare kashi, ba ta barin komai sai ta hallaka shi.
لواحة للبشر.
Mai tsananin kuna ce ga mutum, tana tsananin wato ainihin bayyana zafinta ga nama. Eh, tana da naci.
عليها 19.
Kuma tana da masu tsaro mala'ika 19. Kaji mala, sai wani babban kafiri an ce mai tsananin ƙarfi ne, ana ce masa Asad Ikilidata. Da ya ji an ce su 19 ne, sai ya ce ya tara mutanen Makka, ya ce ina muku albishir, in dai 19 ne, in mun je ranar ni zan riƙe 17, ku ji da guda biyu. Ya ce zai riƙe 17, in dai haka ne su riƙe biyu za a shiga aljanna kuwa. Kaji ya ɗauka ko mutane ne irinsa. Eh, haka ya ce. Allah ya ce alaiha 19, tana da dakaru guda 19.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة.
Allah ya ce ai ba mu sanya masu tsaron wuta face mala'iku, waɗanda ba shi da iko a kansu, balle har ya iya ma'amala da su. Mala'iku ne irin samaliku, irin gilazun shidadun ɗin nan. Su kula ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Eh, in an ce masu kama mutum, su ba irin jinsin ka ba ne. In kana kuka ma sai su ɗauka dariya kake. Mala'ika, subhanallahi. Kaji mala. Saboda haka Allah ya ce ai ba mu sanya masu tsaron wuta face mala'iku.